أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'adu, kamar yadda muka saba haɗuwa da ku a daidai wannan yammaci don gabatar da tafsirin Ƙur'ani mai girma da ake bin mu ko ta kafofin sadarwa ko kuma ta tashoshin rediyo da talabijin bayan wani ɗan lokaci, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 25 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1441 insha Allah ta'ala. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kanmu da mika ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu. Muna ƙara ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayan da ake gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa fuskokinmu da na iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu a gidan aljanna. Dukkan wani abun da ke cikin wannan wata mai albarka na alheri muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu. Dukkan wani kariya daga wani abu da Allah ta'ala yake daga sharri a wannan wata Allah ta'ala ya kare mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon dacewa da dare na Lailatul Qadr idan yana nan gaba. Idan kuma yana baya muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin waɗanda suka dace da shi kuma aka karɓi ayyukansu. Gabanin kutsawa zuwa ga karatu kamar yadda aka saba ba laifi mu duba abin da ya sawwaka na tambayoyi insha Allah ta'ala.
Na'am.
Wannan ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam, ni ne nake tara kuɗi amma kuma ba ni da ikon samun su a lokacin da nake so sai bayan shekaru, kamar kuɗi da ake tarawa na fansho, PenCom da makamantansu. Malam, akwai zakka akan wannan kuɗi? Idan kuma akwai zakka ɗin to yaya za a yi? A cikin littafin Al-Ikhtiyarat na Shaikhul Islam rahmatullahi alai a shafi na 146 ya kawo siffofi na wata dukiya ko kuma nau'in dukiya da wasu zakka na hawa kansu wani kuma baya hawa kansu, ya ta'allaka da wani lokaci ne. Yake cewa zakka ba ta zama wajibi na farko akan dukiyar da aka sace, shine malun Masruq. Dukiyar mutum ne an sace ta, maybe ta kai zakka a kaddara a ce naira miliyan 5 ne, sai aka sace, shekaranta 3, 4, 5, sai bayan shekara 5 sai ta da hannun mutum.
Shekara 5 duka bata nan, sai ce in ta dawo, abin da yake ahwat a wurin malamai shine sai mutum ya cire zakkan shekara ɗaya, duk da ta ɗauki shekaru da yawa, saboda mai ba juya ta yake ba, ta fita ƙarƙashin kulawarsa. Kuma ko da wannan an yi ne don a samu peace of mind, sai aka ce zai cire zakkan shekara ɗaya. Kamar dukiya masruq wadda aka sace, ko kuma dainun da yake mu'ajjal alal mu'sir, ainihin bashi da yake da jinkiri, kayi tsammanin a baka shekara 1, har ya kai shekara 10 ba a bayar ba, ko abin da ya kama da haka, a wannan ba za ka riƙa cire zakka ba. Don me? Don bashi ne kai jinkiri akan wanda ka ba don bai da halin biya. Na uku ya ce ko kuma dukiyar da aka kange ta, aka hana mutum aiki da ita. Haka kawai dukiyar da mutum na cikin wani akawun, ko saboda bincike ko wani dalili, sai aka toge ta, aka hana shi bincike, aka hana shi aiki da ita. To a wannan hali ba zai cire mata zakka ba. Lokacin da aka gama bincike aka ce eh, kudinsa ne, to a nan kuma in lokacin da aka kange ya kai shekara 1 ko 2 ko 3, to zai cire zakkan shekara 1 ya samu ikon aiki da kuɗin, saboda wannan shekarun da ta yi bayi da iko a kai. Ko kuma dukiyar da ta ɓata, ba sace ya aka ɓata ta yi, ita ma babu zakka a kanta, amma bayan shekaru idan aka same ta, ya dace a cire mata zakkan shekara ɗaya. Dukiyar mutum ne amma bayi da ikon ɗaukanta, kamar wanda ake tara na fansho, ba zai yi mutum ya cire zakka a lokacin ba, amma shekarar da ya karɓi kuɗin ko ya yi ritaya ko ya abin da ya kama da wannan, in an ba shi kuɗinsa, to a wannan lokacin zai cire zakka na shekara guda, a cikin magana mafi inganci na malamai. So da haka kuɗin da kake tambaya akai, idan na fansho ne ko abin da ya kama da haka, a ka'idar shari'a za ka cire zakka, amma sai lokacin da ka samu ikon karɓan haƙƙinka. To a wannan lokacin insha Allah ta'ala zakka ta hau kai. Ko kuma dukiyar da aka ajiye aka rasa ina aka ajiye ta. Iya da kuɗi naira miliyan 2, naira miliyan 2 ya shekara ya kai zakka, sai je ajiye dukiyar kuma ya rasa ina ya ajiye, shekara 1 bai samu ba, 2 bai samu ba, 3 bai samu ba. Bayan shekara 3 idan ya same ta, to zai cire mata zakkan shekara ɗaya, saboda me? Duk waɗannan shekarun ai ta riga ta salwanta, bai san ina take ba. To da haka waɗannan akasam na dukiyoyi, asali ba a cire zakka a shekarun da suka tara, amma in an karɓa saboda kiyaye haƙƙin Allah, to cire na shekara guda kuma shine magana mafi inganci, ƙauli rajihi. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta biyu, malam, akwai zakka a kuɗin cooperative society? Kuma idan za a cire, wa zai cire musu zakka din? Cooperative society, wato irin kuɗi da ake tattarawa ko abin da ya kama da wannan. Eh, idan dukiya ta wani abu ne da ake na cooperative society ko abin da ya kama da haka, in mutum ya da iko akan karɓan kayansa a ƙasa da shekara ko zuwa shekara guda, to in ya karɓa, a magana mafi inganci, tun da tarawa ake yi, ana cire zakkan shekara guda ɗaya. Wannan ma mu duba cikin Ikhtiyarat na Sheikhul Islam rahmatullahi alai, shafi na 146 zuwa 147, zai cire zakka. In kuma dukiya ce ita ma mahabus, bayi da iko a kanta, to duk dukiyar da baka da iko ko kana so a baka kuma naka ne, to wannan sai bayan shekaran da ka karɓa ake cire zakkan. In ya kai shekara guda ko kuma ya haura shekara ɗaya, sai a cire na shekara guda. So zaka dukiya ta cooperative society ma tana iya shiga cikin wannan hali. Kuma mai cirewa ɗin kai ne, saboda naka ne, ba waɗanda suke tara kuɗin suke cire zakka ba. Kai da yake naka ne, haƙƙin cire zakka a kanka ne. In kuma kana tara ne baka so ka karɓa, za ka tara na shekara 2, to lokacin da ya kai shekara guda sai a duba ya kai nisabi a shekara guda. Na'am, idan conditions, sharuɗa biyu na cire zakka suka cika a kai, sai a cire. Na farko shine milkan kamila, ya zama mallakar ka ne, kana da ikon sarrafawa a lokacin da kake buƙata. Wancan na farko da muka ce ba a cire musu zakka a duk shekarun, saboda baka da iko a kansu, ko da naka ne, ko an kange, ko ya bata, ko kuma an yi kulle akawun ɗinka, ko kuma ka rasa ina ka ajiye, to kaga bai zama milkan kamilan ba, bai zama cikakkiyar mallaka ba. Don duk dukiyar da ta shiga wannan halin tana iya wa a same tana iya wa a rasa ta. Haka dukiyar da aka sace duk ta shiga ciki. Bayan shekara 10 da sace maka miliyan 2 sai ta dawo, to sai ka cire zakkan shekara guda, saboda mai dawowanta ne zama ka mallaka, cikakkiyar mallaka, amma lokacin da aka sace bai zama cikakkiyar mallaka ba. Sannan na biyu kuma ya zama dukiyar ta kai nisabi. Waɗannan su ne sharuɗa biyu. Na farko cikakkiyar mallaka da kake da ikon sarrafawa, na biyu kuma ya kai nisabi. So in kuɗi na cooperative societies da ake tara ya cika wannan sharuɗa biyu, magana mafi inganci za a cire zakka, kuma kai ne mai cirewa. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Don Allah ina son na aika tambaya ta ga malam, a taimaka a isar. Malam, Allah ya saka da alheri, ya ji kan mahaifa, ya sa su a aljanna, amin ya hayyu ya qayyum. Mijina ya rasu shekara 5, to mace ne kenan, da suka wuce, amma kirgen kwanakin idda da na yi a Gregorian calendar ne na yi. Sai daga baya na ji malam ya ce ana irge ne da hijiriya ba da irge na Gregorian calendar ba. To menene matsayin iddata? Akwai fatawa ta al-mawsu'a al-fiqhiyya a mujalladi na 29, namba na 315 da 16 da 17. Sun yi magana na farko akan cewa wajibi ne dukkan wani abu na umarni na Allah ta'ala cewa ana aiki ne da irge na kalandar musulunci. Al-muharram, safar, rabi'ul awwal, rabi'ul thani, jumada awwal, jumada thani, rajab, sha'aban, ramadan, shawwal, zulqa'ada, zulhijja. Waɗannan su ne watannin da Allah ta'ala ya san su kuma ya kira su a ƙur'ani. Bi ma'ana ya kira guda 12 a dunkule a ƙur'ani. Sannan baya ga wannan, da ya zo maganan irge da sanin kwanaki da shekaru, Allah ta'ala ya jingina wannan ne gare su da ya ce yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj wa laysa al-birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakin al-birra man ittaqa. A cikin Bakara aya ta 189, kaga sai ya ce yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Kaga dukkan lokuta da Allah ya sani ana irge ne da al-ashhur al-qamariyya, ba al-ashhur ash-shamsiyya ba ne. Dole sai da kamariya ake wannan wata da ke fitowa. Shi yasa duban wata a kamawa da karewa muhimmi ne a musulunci. Don haka duk inda aka ce mace ta yi iddan wata 3, ba ana maganan January to December ba ne, ana maganan al-Muharram ne zuwa Zulhijja. In an ce ta yi wata 4 da kwana 10 mijinta ya rasu, ana magana akan al-Muharram ne zuwa Zulhijja. Idan ana magana akan shekaru a musulunci, shekaran kanawa al-Muharram ne zuwa Zulhijja. Kamar yadda ya tabbata muke cewa shekarun manzon Allah 63. Kaga 63 hijiriya ne. In ka koma Gregorian date, in ka irga, sai ka ga ai shekarunsa bai wuce 62 ba. Saboda me? A musulunci da wannan ake. Mafiya yawan mutane ma ce mutum shekaran kano ce 70, in an koma na musulunci sai ga ya kai 72. So duk inda ake magana fa akan wannan Allah yake magana, ba akan wancan ba. Kuma an ce yaro ya kai shekara kaza ya balaga, ana magana ne fa akan al-Muharram zuwa Zulhijja, ba January to December ba. So dole mu kiyaye waɗannan al'amura ɗin. Arba'ata ashhurin wa ashara da aka kira na takaba, aya ta 234 a Bakar, akan wannan ake magana. Don haka suka ce duk inda Allah ya maganan kwanaki ko shekaru ko watanni, wannan yake nufi, ba wanda muka saba ba. Abinda Allah ta'ala ya sani kenan, kuma da shi yake hukunci, da kuma shi ya kallafa mana mu bauta masa. Tambaya ta biyu shine cewa yaya matsayin iddanki? A lokacin da muka yi tafsirin aya ta 234 a Bakara, mun yi bayani cewa ita idda automatic ne. Ko da baki ma san miji ya rasu ba, sai ran da ya bayyana ya rasu, sai watan sa 5 da rasuwa sai kika ji, matuƙar ba kina da ciki ba ne, kin kammala idda. Dan me? Dan wata 5 ya fi wata 4 da kwana 10, shikenan kin kammala iddanki. So kula ga wannan, ita idda automatic ne. An samu kuskure na kirgen da kika yi, amma kuma wannan ba zai bata miki idda ba cikin taimakon Allah ta'ala, saboda Allah mai rahama ne. Kuma na biyu sai a kiyaye. Na uku kuma sai ki irga kwanakin ki ga sun cika yadda shari'a ta ce. Kwanakin musulunci a kowane kalanda ko kowane wata, mafiya yawan kwanakin kwana 30 ne, mafi kankantan kwanakin kwana 29. Ba mu da wata a musulunci mai kwana 28. Kaga a Gregorian kana da February. Sannan a musulunci ba mu da wata mai kwana 30, 30 ne kadai, amma a Gregorian kana da me? Kana da wata mai 31. So kula da wannan, sai ki irga ki gani. Son samu ki zauna ki nutsu ki ga, tunda idan ka fara irge a musulunci a farkon wata, so in wata ya kare kwana 29 ka gama wata, ko a kafara ne ko a takaba ce. In ko mutum ya datsi tsakiyar wata, to an fi so ya cika kwana 30 a irgensa. So kula da wannan, sai ki irga wata 4, ki kaddara ta a kwana 30, 30 a hada da 30 60, a ƙara 30 90, a ƙara 30 120, sai a ƙara 10 130. In dai kwanakin da kika zauna kika yi takaba din ya kai kwana 130, insha Allah ta'ala muna fatan duk da kuskure da aka yi, Allah subhanahu wata'ala ya karɓi wannan a matsayin ibada kuma ya baki lada.
In bai kai ba, to anan ake da matsala. A wurin kirgen takaba, misali yadda ake kirgen, idan miji ya rasu, min babin misal, kamar a ce 10 ga Ramadan, to za ki fara idda take na takaba. Idan Ramadan ya kai kwana 30, to sai ki kiyaye wannan. In kwana 29 ne, sai ki kiyaye. Sai muka shiga cikin Shawwal, so in kika samu ya rasu 10 ga wata, sai kika yi Ramadan ya kare a kwana 30, kin samu kwana nawa? 20 a takaba. Sai ki aje 20 a gefe, sai ki dawo ki yi Shawwal. In Shawwal ta kare a 29 days, ba za ki yi irgen 30 days ba. In ta kare 29, shikenan kin gama wata ne da Allah ya faɗa. In Zulka'ada ta yi 29 ta kare, kin gama wata 2. In Zulhijja ta yi 30, kin gama wata 3. In Al-Muharram ta dawo sai ta yi 29, kin gama wata 4. Don da Allah ya magana cewa arba'ata ashhurin wa ashara, Bakara ta 234, bai ce ki kwana 100 da kaza ba, sai ce wata 4 da kwana 10. Ashe in dai kin yi watannin, ko da sun kare a 29 days, kwana 29 ne, shikenan yayi. Don Allah bai yi ishara ga kwanaki ba, ga huɗu yayi, wata 4. So duk inda aka ƙirga wata 4, ko da 29 days suka yi, kwana 29, shikenan yayi. Sai ki kiyaye, ana binki a watan farko bashin kwana 10. Bayan kin yi watanni 3 da suka ɗoru a kai, sai ki cika ta goman ainihin Ramadan, ya zama kin yi wata 4, sannan sai ki ƙara kwana 10 a kai. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu iya ƙara tambaya ɗaya ko a wuce ƙaran mu. Wanda ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alaikum assalam wa rahmatullahi. Allah ya ji kan mahaifa ya gafarta musu. Allah yi wa malam da alaramma albarka. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, sau nawa ake daina yi wa mai atishawa addu'ar yarhamukallah idan atishawa ta yi yawa a gare shi? Akwai saƙon Liqa'ul Babil Maftuh na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alai, serial an arranging serially, a darasi na 127 yakan yace abin da ya tabbata a sunna, ana ce wanda ya atishawa yarhamukallah, in yayi na farko ya ce alhamdulillah, sai a ce yarhamukallah, shi kuma sai ya ce me? Ya hadikumullahu wa yuslihu balakum. Shi ya tabbata a sunna. Gafarallahu lana wa lakum. Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini ya ce duk binciken su na hadisi ba su ga wani hadisi da ya inganta da wannan ya gafarallahu lana wa lakum, sai dai ya hadikumullahu wa yuslihu balakum, amma ya ce ba mu ga hadisin ba. San akwai wanda ya gan shi ingantacce cewa manzon Allah ya ce a ce gafarallahu lana wa lakum, sai a kawo musu. Amma su dai manyan malaman hadisi na duniya suka ce ba su gani ba. To yana da wahala ko abin da ba su gani ba wani ya zauna a ƙauyen Fantami ya gani. Kuma sun dogara da hadisi na Ibn Majah ta hakiki na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, hadisi na 3704, da Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce yushammatul atish, ana yi wa mai atishawa cewa yarhamukallah thalatha, sau uku. Fa in zada, idan ya wuce, sai a ce mazkum, kawai sai a ce ai wannan sanyi ya kama ka ko mura ne ke damun ka. Sau uku ake yi. In yi ɗaya ya atisha wata alhamdulillah, sai a ce yarhamukallah. Ya ƙara atisha alhamdulillah, sai a ce yarhamukallah. Ya ƙara uku a ce ya ce alhamdulillah, sai a ce yarhamukallah. In yi na huɗu, sai a ce to wannan mura ne, Allah ya baka lafiya. Shikenan yayi. Sau uku ake yi a lokaci ɗaya, sau uku ake yi. Kar kuma ka ji yayin da ka ce iya da coronavirus ko dan yanzu mutane da cikin sauƙi mutum zai ga yana ce ni fa ba lafiya, zazzaɓi ne, mura ne. To yanzu duk sun daina faɗa. Mutum yana tsoron ya ce zazzaɓi ne ko mura ne a ce yana da corona, wanda kuma bai dace ba. Ita cuta Allah ya jarabi wani, sai a ga yadda za a taimake shi ya samu lafiya. Yanzu wata fitnar da ake shine mutum ya yi jinyar ya warke kuma ya zo ana gudansa, kuma ita jinyar tana iya kama kowa, ba wani wanda ya fi ƙarfin Allah ya jarrabe shi a cikin mu. So babu dalilin wanda ya kamu da ita ya warke kuma ya zo cikin jama'a ya zama abun kyama. Me dalilin ka kyamace shi sai Allah ya jarrabe ka? Babu dalili. In ya tabbata ya warke, sai a ci gaba da mu'amala da shi yadda ake da sauran mutanen da ba su kamu ba, dan ya riga ya samu lafiya. Kuma jarraba wanda Allah ya masa yana iya yi wa kowa, ba shi kadai ba ne. Ni da kai Allah zai iya jarraba mu. So da haka mu yi kaffa kaffa da gudan wanda Allah ya jarrabe shi, musamman in ya samu sauƙi a wannan hali. Wallahu ta'ala a'lam. Arama za mu tashi darasi na 25 insha Allah a wannan shekara. Aya ta nawa za ta shi? 245 ko? To bismillah arama.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من ونفخه ونفثه. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم. والله عليم بالظالمين. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم. والله يؤتي ملكه من يشاء. والله واسع عليم.
Man dhalladhi yuqridu Allah qardan hasana. Wane ne a cikin ku zai ba wa Allah ta'ala rance wanda yake mai kyau? Fayudha'ifahu lahu adhafan kathira, sai Allah ta'ala ya ninka masa ninkawa mai yawa. Wallahu, Allah, yaqbidu, yana kamewa ya hana wani ya mai da shi talaka. Wa yabsutu, yana sake wani ya mai da shi attajiri mawadaci. Wa ilaihi, zuwa gare shi, turja'una, kuke komawa. Allah ta'ala ya ba mu ikon komawa cikin alheri. Wannan aya tana magana ne akan muhimmancin ciyar da dukiya fi sabilillahi. Lokacin da aka saukar da wannan aya cewa zai ba wa Allah rance wanda yake mai kyawu, akwai Abu Dahdah, sahabi ne, radiyallahu an. Ana saukar da ayar sai garzaya kawai yake tambayar manzon Allah cewa shin Allah ta'ala yuridu minnal qard, Allah iya neman rance a hannunmu? Allah ne yake neman rance fiye yan halitta? Ya ce na'am, Allah yana nema. Mafi kyan dukiyarsa a duniya shine wani lambu da ya mallaka da gona. Matarsa na ciki, iyalinsa Ummu Dahda. Kawai ya je ci lambun, ya ce fito, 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 fito. Tana fitowa ya zai samu manzon Allah ya ce aqradtu rabbi ha'iti, na ba wa Allah rancen dukiya ta da tafi kowace daraja a duniya shine wannan lambun. A ciki a lokacin akwai dibino, bishiya mai daraja mai mutunci da ake bukatan irinsa akalla bishiya 600. Take bayar fi sabilillah. Don me? Don Allah ya ce wa zai ba shi rance. In aka ba Allah rance, Allah ta'ala zai rubanya wa mutum ninkin ba ninki. Don haka man zallazi, man ɗin nan lil istifham ne, wane ne? Allazi, wanda, yuqridu Allah qardan hasana. Kaga yuqridu Allah a nan shine asalin al-maf'ulul awwal, qardan kuma al-maf'ulul thani. Shi wanda zai sadakan shine mai, shine fa'ila. So haka duk wanda ya cire sadaka yayi to shine fa'ili, ya ba wa Allah rance. Sannan kuma bayan ya ba Allah rance, Allah ya zama al-maf'ulul awwal mansubun, rancen ya zama maf'ulul thani shi ma mansubun. So haka kai da ka bayar kai ne fa'ila. Wane ne zai ba? Bi ma'ana rance a wurin shine wa zai cire dukiya yayi taimako fi sabilillah, ko don gina addini ko don gina masu addinin. Masallaci ne, gina makaranta ne, gina asibiti ne na al'umma amfana da shi, taimako ne na marayu, Taimakon gajiyayyu ne, ɗaukan nauyin yara su yi karatu ne, karan samar musu da wurin koyon sana'a ne, samar musu da wajen koyon abin da ya kama da wannan ne. Duk wanda mutum ya yi da manufar ya taimaki addini ya kuma taimaki masu addini din, insha Allah ta'ala ya shiga cikin babin bawa Allah subhanahu wa ta'ala rance, idan ya cika sharuɗan da Allah ta'ala yake buƙata a cika a cikin dukiya. So da haka, wa zai ba wa Allah rance? Sai Allah ya ce qardan hasana, rance wanda yake mai kyau. Kaga kenan akwai alqard, akwai qardun hasanun, akwai kuma qardun ghairu hasan. Akwai rance mai kyau, akwai wanda yake ba mai kyau ba. Anan Allah ta'ala ya toge, shine sai ce rance mai kyau, wanda yake bayyana mana akwai wanda zai kashe kuɗin, amma a wurin Allah ta'ala ba aiki na alheri da Allah zai karɓa ba. Mafhum? Tayyib. Wannan kuma shine malamai suka ce bai zama qardun hasan sai ya cika sharuɗa guda biyar. Babu laifi na kira su kawai, ba sai an yi dogon bayani ba don a fahimta. Na farko suka ce labudda an yakuna alqard bil ikhlas. Idan za a ba da rancen, ya zama an yi shi ne don Allah, an tsarkake zuciya, ba an yi ne don maslaha ta duniya ba. Bi ma'ana, in mutum zai ciyar da dukiya, dole ya don Allah. Idan kuɗi naka ne za ka taimaka, abin da ke taimaka maka wajen samun ikhlasi shine mu fi damuwa da ɓoye aikin alheri fiye da bayyanawa. Yawan bayyana aikin alheri yana iya ɓata aikin. In kuma amana aka baka ta masallaci, a'a na makaranta, a'a na ƙaramar hukuma, a'a na ofis, sai aka ce siyo abinci buhu 10 ka raba wa talaka, ga kuɗin, to a nan dole kuma ka yi shi a bayyane a son samu. Dan me? Dan shi wannan amana ne, ba naka ba ne kuɗin. Saboda me? Saboda kuɓuta daga zargi, sai ka bayyana, ko da ba kowa sani ba, a samu shaidu, wane wane sun gani ga yadda aka yi, shi kenan. Amma in tsakaninka da Allah ne, to ba a bukatan ka bashi publicity, sai a inda ya zama ba makawa sai an yi. Ba a buƙata aikin alheri shine na farko sharaɗin. Bayyana aiki yana sa a rasa lada. Za ka ciyar da mutane talaka, kuɗinka ne, shinkafa ka saya, kuma sai ka ce sai an saka hotonka a jiki, kuma kuɗinka ne. To ai wannan akwai hatsari a ciki, zai iya bata aikin. Tun da dukiyarka ne, ba amana aka baka ba, ɓoyewan ya fi kusantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wataala. Akwai magabaci da aka yi, Alhassan Abul Hassan, ya waye gari iya da arziki. Duk ƙauyen da yake rayuwa, a dare da kansa sai fito, sai daga ɗaukan buhun abinci yana zaga gidan talaka ba su sani ba. Wani ya jefa musu ta kan katanga, wanda ya samu ƙofar abu da sai ya shiga, sai ya yadda buhu, sai ya fita. Haka suka zauna shekaru sama da 10. Kowane mabukaci yana ga abinci a gidansa, amma bai san ta ina yake zuwa ba. Kuma cikin taimakon Allah sun yi ƙoƙarin su gane waye, Allah ya ɓoye, ba su gane ba. Ranar da ya rasu, an zo wanke shi, sai aka samu bayansa nan ya yi miki mai muni. Waje ne kawai, gashi mai arziki, amma bayan ya zama yadda ka san baya na damo saboda yadda fatar ta mutu. Sai aka rasa me faru gare shi, kuma bai taba jin ciwo ba. Ya aka yi bayan ya zama haka? Ana ta kokonto. Dare ya yi, gari ya waye, mabukata ba su ga abinci a gida ba. Suka ce, to ashe wani ne yake yin sadaka? Suka ce ma faqadna sadaqata sirri illa ba'da mata Abul Hasan. Suka ce ba mu rasa sadakar ɓoye ba sai lokacin da ya rasu. Sai muka waye gari in ba mu da abinci ba ma samu, amma yana raye zai ɗauko ya kawo gidanmu ya aje, amma ba a san wa yake yi ba. Saboda me? Saboda aiki na tsakaninsa da Allah. So yasa abin da ya zama naka ne, to yana da kyau a kwatanta ɓoyewa. Ba kowane bayyanawa ne yake lalata ba, amma ayyukan da aka bayyana sun fi kusa da shaidan ya yi nasara a kansu akan wanda aka yi mai aka ɓoye. Shi yasa magabata suke cewa duk abin da ya halatta a bayyana ko a ɓoye, in na aikin alheri ne, suka ce mun zaɓi mu ɓoye shi. Saboda mai dalili? Ɓoyewan ya fi kuɓutar da mu daga shaidan fiye da bayyanawa. So da haka na farko a samu ikhlasi, shine sharaɗin farko a cikin guda biyar na qardon hasan. Na biyu, a samu da dukiya ce ta halal. Idan mutum zai yi tabbatar kuɗin da ya samu kuɗi ne na halal da zai iya tsaya gaba ga Allah, in an ce karanta littafin kai karanta baya fargaba. Shine sharaɗi na biyu, da dukiya na halal. Na uku, a samu tsibun nafs, shine yayi ne da ransa na so. Kar mutum yayi a baya so. Shine an matsa neman taimako kullum, an hana mutane sakat, to a ba su. To shi yasa Allah ta'ala ya hana mu abin da ake kira alman ko kuma al'adha.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله يؤمن بالله واليوم الآخر.
Jazakumullahu khaira. Wannan aya a Bakara ta 264, Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani, kar ku bata sadakokin ku bil manni wal adha. Al mannu shine dalafin da mutane neman taimako, al adha kuma kayi kana kuma bayyanawa cewa wane ne na masa kaza, wane ne na kaza, waje kaza ni na ciyar da su, waje kaza ni na kaza, kai ka musu ba su sani ba, amma kai ka je kana fada. Allah ya ce kar ku yi wannan. In kun yi, zai zama wanda suke ciyar da dukiya ne don riya. Wala yu'minu billahi wala bil yawmil akhir, ba su imani da Allah ko gobe kiyama. Yace fa mathaluhu ka mathali safwanin alaihi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Sai sun je filin kiyama samu babu wani lada, duk aikin ya lalace. Don haka shine dole a samu tibun nafs. Na huɗu kuma ya zama fima al-infaq fima ahallahu Allah, a ciyar cikin abin da Allah yake so. An samu ta halal kuma an ciyar cikin abin da Allah yake so. Shine an samu kuɗin ta hanyar halal, kasuwanci yayi, a noma yayi, a aiki yayi aka biya shi, a albashinsa ne na wata, a project aka bashi ya samu riba da ya aminta, to sai ya zama wannan ya zama dukiyar halal, sai kuma a sa a halal. Halal shine gina makaranta ne, gina makaranta, masallaci ne, a samar da ruwa ne, gina asibiti ne, a taimakon marayu da abinci ne, ba da abincin buɗe baki, sai zama cikin halal. In aka samu taimakon kuma sai aka sayi giya, aka ce a ba da sadakan giya fi sabilillahi, to a nan bai yi ba, dan ita giya ba halal ba ne a bayar. So dole ya zama abin da za ka yi da kuɗin kuma abin da Allah ya yi da kuɗi ne. Wannan shine na sharadi na huɗu. Dole zama abu ne da Allah ta'ala ya yadda a yi da shi. Abin da Allah ta'ala bai yadda a yi da shi babu dama kuma a ce za a yi shi da wannan. In an yi to wannan kuma aikin bai yi ba. Na biyar bayan wannan, idan aka yi aiki din, to kuma kar a ɓata aikin da kowane irin nau'in cutarwa, kowane irin cutarwa kuma kar a ɓata. Shine mutum zai sa guduma a masallaci, za a yi gyara, dan masallacin kawai sai ya sa 100,000. Me manufarsa? Don yanzu ya zama stakeholder, ya hana ruwa gudu a masallacin, saboda suna da wannan ɗabi'a. In kuka kuskure ba ku gudu ba, to kuma ba wani abin da za a yi bari, sai ce to ai mu muka yi, ai mu muka yi, mu muka yi. Wannan kuma ya zama wani al'amari ne da ba don Allah ka bai zama mutum ya yi ne tsakaninsa da Allah, ba don ya samu zama ruwa da tsaki a ciki ya hana ruwa gudu ba. To aka samu sharuɗa biyar, ya zama shine qardan hasana, shine wanda ya ba wa Allah rance mai kyau a cikin aikin alkhairi. Fa yudha'ifahu lahu, Allah ta'ala zai ninninka masa. Fayudha, wannan yana da kira'o'i kusan guda huɗu. Ko a ce fayudha'ifahu lahu, fa'un asa fataha akai, ko a ce fayudha'ifuhu, ko kuma fayudha'ifuhu, ko kuma fayudha'ifahu. Waɗannan fiskoki guda huɗu duka ana iya karanta. In ka ce fayudha'ifahu, fa'un na ƙarshe aka sa fataha, to wannan ya zama na farkon fa'u sababiyya ne. Saboda fa'u sababiyya ta shiga cikin fi'ili mudari'i tana da an wacce take mudmara. Asali shine fa an yudha'ifahu. To ya zama fa an yudha'ifahu shine yin wannan abin da kai shine sababin Allah zai ninninka maka wannan me shine rance mai kyau da ka bayar. In kuma ya zama fa yudha'ifuhu ne aka sa wa fa'un na biyu rufu'a, to a nan sai ya zama fa'un ne lil istinaf. Su da aka zama ba na sababiyya ba ne. Wannan shine bambancin fassarar su. Allah ta'ala zai ninninka masa adhafan, ninkawa kafira mai yawa. A nan Allah ta'ala bai kira ninkawa mai yawa ba, amma a wasu wurare a Ƙur'ani yakan kira yadda zai ninka dukiya. A raman akwai wanda zai taimaka mana wajen tafsirin wannan, babu laifi a kawo.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Wannan zai zama cikin Suratul Baqara aya ta 261. Allah ta'ala ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Ina ga ba ma wata aya da tafi wannan fitowa fili wajen bayyana ninkawa, don sauran ayoyin wasu su kawo ninkawa a dunkule, wasu su kawo iya guda 10. Amma a nan wurin Allah ya nuna zai iya ninkawa mutum aikin alheri akalla sau 700.
Kaga mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu don Allah, kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil, kaman kwatankwacin ƙwaya ce guda ɗaya mutum ya shuka, ƙwaya na hatsi da ya shuka sai ta fitar da sab'a sanabil, zangarniya guda bakwai. Da ta tsiro sai ta yi zangarniya bakwai. Ka shuka ƙwaya ɗaya, ta fitar da zangarniya bakwai. Sannan baya ga wannan, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a kowane zangarniya ɗaya kuma akwai 'ya'ya 100. Sai ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Kaga abu afan kathira, Allah yana ci gaba da ninkawa fiye ma da 700 ga wanda ya so. A nan da Allah ya ce abu afan kathira, kaga Allah zai iya ninka maka alherin abin da kai sau 700. Ka ciyar fi sabilillahi, na'am, sai baka lada ɗaiɗai 700. Baya ga wannan sai kuma ya ƙara wa dukiyar taka albarka, saboda ciyarwa baya kawo talauci. Ka cire kuɗi ka yi taimako, wallahi bai taɓa talautar da mutum ba a tarihin duniya. Inda zai yi, da dukiyar Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ta kare, da dukiyar Abdurrahman bin Auf ta kare, amma duk abin da suka yi, idan suka yi, karuwa take yi. Abdurrahman bin Auf yakan ɗauki dukiya ya bayar, da a yanzu zaka ga rana ɗaya sai ba da abin da biliyoyi ake magana. Idan ya bayar, bayan lokaci kaɗan sai dukiyar ta ƙaru. Akwai lokacin da ya je kwanta ke tunanin, to ya abin ne in ne kuma sai ya ƙara ƙaruwa, har yana fargaban iya tafiya akan hanya ya ga dutse ya ɗaga zai gusar da shi, saboda gusar da dutsen da zai cutar da al'umma akan hanya ibada ce. Ya je gusarwa kuma ya ɗaga ya ga zinare ƙarƙashin dukiyarsa ta ƙaru, yana tsoron ƙaruwarta, amma duk da haka ƙaruwar take yi. Saboda mai dalili? Ciyarwa fi sabilillahi, taimako bai taɓa talautar da wani ba. Aruni bakhilan tsala umran bi bukhlihi wa hatu kariman mata min kathratil bazl. Ba taɓa yin haka ba a tarihi. Sai dai ciyarwar ƙara shine wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana ninninkawa ne ga wanda ya so. Mu duba kisar Sheikh Suleiman Ar-Rajihi a Saudiya. Gudu dukiyar da ya bayar ya ciyar yayi Ar-Rajihi Foundation, a abin da ya mallaka shine 75% na dukiyarsa a duniya. Ya ba wa foundation din, wanda a lokacin, as of 2011, according to Forbes magazine, iya cikin most richest mutane a duk duniya. A Saudi Arabia, outside royal family, shi ya fi kowa kuɗi. Shi ya yi bankon Rajihi, wato Arrajihi Bank. Ya ba da kuɗin da adadinsa ya kai wajen 17 billion USD fi sabilillahi. Ya koma ya zauna a rayuwarsa bayi da dala 10,000, bayi da riyal 10,000. Ya ce ya zo duniya bayi da komai, ɗan talaka ne. Ya yi arziki, ya zo kuma ya sadakar da ita, ya ba wa iyalansa kowa abin da yake so. ‘Ya'yansa sun kai 27, ya ce kowa ya faɗa abin da yake so. Suka gama duk bukatunsu, kowa ya yanka me yake so na kadara da kuɗi, bai wuce 19% ba, ya ba su 25%. 75% ya ce gashi a aikin addini fi sabilillah. Foundation ya buɗe yayi. Yana da Alwataniya Farm. Yanzu foundation ta yi jami'a, Arrajihi University, a garin su Qasim. Akwai ɗalibai sama da 15,000 suna karatu fi sabilillah. Akwai faculty of medicine, akwai faculty of engineering, kowanne kake buƙata akwai. Iya da Alwataniya Farm tana ciki, Arrajihi Bank yana ciki, duka nasa ne. So waɗannan misalai ne. Me dalili? Saboda idan ka ciyar don Allah, in ma ka ce ba ka so ka ci gaba da harkan kasuwa ko nema, to sai ga Allah ta'ala baka kuma rayuwa mai daɗi. Saboda ita rayuwa mai daɗi ta fi kuɗi amfani. Wani iya da kuɗin bai da kwanciyar hankali, a dare ba zai iya bacci ba. Bayan ya kashe wuta sai ya tashi kuma ya kunna, ya ɗauki calculator yana bugawa, amma mai gadinsa yana bacci. Saboda matsalar kuɗi, wani lokaci in ka samu ya fi hana ka kwanciyar hankali. Mai gadinsa na bacci sai an tashe shi da asuba, amma shi yana ɗaki ya gagara bacci. Kuma mai gadin bai da 10,000, shi kuma yana da kuɗin da ya fi biliyan 10, amma ba zai iya yin bacci ba. Saboda mai dalili? Ba wai kuɗi shine kwanciyar hankali ba. Kwanciyar hankali daban, wani lokaci kuɗi daban. Wani mai kuɗi haka ya faru gare shi, sai ya zo ya zauna ya kwanta bacci ya gagara, kamar shekara 20 da suka wuce. Sai ya leko sai ya ga mai gadin sa ya tabbace ce shi kan ya more. Kai ka ji butulci ga Allah, wai shi mai gadin ne ya more. Sai ya gan shi yana tabbaci. Ran nan sai ya sami mai gadin, sai masa kyauta kamar 50,000. Mai gadin ya yi murna, ya yi murna. Dare ya yi, mai gadi 11 yake kwanciya, ya leko 11 ya gaishe idansa a buɗe. 12 ya leko, mai gadi bai bacci ba. Ƙarfe 1 ya leko sai ya gaishe ya tashi ya zauna. Ƙarfe sha da ya leko biyu sai ya gaishe ya ma kunna fitilla iya lissafi. Da gari ya waye ya ce masa, "Malam wani, ya ba kai bacci?" Bai ce, "Ai kuɗin da ka ba su hanan bacci."
Ya ce da hankali na na kwance, kana ba da sai tuno auren ‘ya'yana da zan yi, buƙata ta ta ƙauye, a ina son ƙara ɗaki a gidana, ina son kaza, ga kuɗin ya zo amma ba zai magance buƙatar ba, sai hana ni bacci. Amma da hankali na yana kwance, yanzu kuma ka tar min da hankali. To kaga wani lokaci arziki daban, kuɗi daban, kwanciyar hankali daban. Wani dukiyarsa gaba ɗaya da jarinsa naira miliyan 5 ko 10 ne, iya da kwanciyar hankali da mai biliyan 100 ba da shi. Me dalili? Saboda ana neman albarka ne. Wani kuma yana da dukiyar amma kuma Allah ya sa albarka. Don me? Don ya neme ta ta halal kuma iya taimako. Ita dukiya ga musulmi ba abun ki ba ne. Saboda me? Saboda a Qur'ani Allah yakan gabatar da taimakon addini da dukiya fiye da taimakon addini da gangar jiki. Saboda me? Saboda in babu dukiya addini ma yanzu sai gagara, musamman irin kalubalen da muke ciki, matsalar marayu, matsala ta barace-barace, matsala ta kaza, 'ya'yan talaka ba makaranta. Yanzu idan mutum ya da dukiya mai ta halal bai samu hanyar shiga aljanna ba? Ka je jihar ka ce na ɗauki nauyin maraya, duk marayan da ke wurin na ɗauki nauyin karatunsa. In ba za ka yi ba, je ka iya ƙauyen ku, je ka iya anguwar ku, je ka iya makwabtan ku ka taimake su. Ai kaga wata hanya ce da za ta kai ka zuwa ga aljanna. So shi musulunci bai ki dukiya ta halal ba, a nemi dukiya ta halal, amma don a yi me? Don a taimaki addini da al'umma da ita. Mafhum? Tayyib. Wallahu, Allah, ya qabidu, yana riƙewa wani sai Allah ya mai da shi talaka. Sai kaga in ƙarfi ne ya fi ka. Yanzu wani direban sa da ke tuka shi a mota, idan ya riƙe shi haka saboda ƙarfi, wallahi sai dai mutumin ya mutu. Kuma shi mutumin iya da kuɗi, allaji ne, miloniya ne, amma shi direban kuma bai da komai. Yau abin da za a ci a gidan sauƙi bai da shi. Kaga shine wallahu ya qabidu. In wayo ne ya fi ka, kana faɗan abu zai baka karin magana da kai ma baka sani ba. Maybe idan karatu ne a wani ɓangaren ya fi ka, amma sai Allah ya hana shi sai ya bayar. Wa yabsutu, yana shimfiɗa wani. Wani sai ka gan shi bayi da ko dabara, sai ka gan shi kaman dolo dolo, amma wallahi babban mai kuɗi ne. Karsa ta akai kuɗin suka taru, saboda Allah ne yake ba wayan mutum ba. Inda wayo ne da bai samu ba. Wani inda ilimi ne da bai samu ba, ko sakandare bai yi ba, amma gashi da kuɗin. Wani ya yi karatun a addinin ya kai profesa, ko a karatun zamani ya kai profesa, amma har yanzu bai da muhallin da zai zauna. Mota shigarsa sai an tura. Amma wani ya fara sakandare bai gama ba, amma in ta kama a ɗauki professors ɗin dukkan wata jami'a zai ɗauke su, bai ji komai ba, zai ɗauki nauyinsu. Nawa ne albashinsu? Su ce 100,000 kaza, a'a miliyan 1 a wata, sai ce zai ba wa guda 100. Sai ɗauka har ya koma zuwa ga Allah bai ji komai ba, kuma ko karatun bai yi ba, sakandare ma bai gama ba. To shine fa wa yabo suku, haka Allah yake yi, ya ba wani ya hana wani. Shi kuɗi dan ka samu bai zama cewa wai wanda bai samu ba cewa daƙiƙi ne, ba dalili ba ne. Allah yana bayarwa ya jarraba mutane ne. Wani da kuɗi aka jarrabe shi, wanda talauci aka jarrabe shi, dukkaninsu jarrabawa ne. In aka jarrabe mutum da talauci ya koma ga Allah ya bauta wa Allah, sai ya kai shi aljanna. In ya ƙi bautan Allah dan talauci sai ya je wuta. Mai kuɗi idan ya samu kuɗin ya yi hidima wa addini da kuɗin da taimako don Allah, sai ya je aljanna. Idan ya samu Allah da kuɗin sai ya je wuta. So da akwai da babu, duka biyu suka kai mutum aljanna ko wuta. Kuma babu guda ɗaya da ke da alaƙa da wayan mutum. Saboda lokacin mutum ya samu rufin asiri sai ɗauka wayo ne ya fi wasu, ba haka ba ne. In zafin nema na kawo samu, ai da direban naka ai da ya samu. In zafin nema na kawo samu, ai da mai gadin ka ya samu. Wani gadi yake maka sai wata 3 bai je gidansa ya kwana ba, kuma duk wannan kwanan da yake 24 hours yana gadin abinci yake nema. Akwai zafin neman da ya kai wannan? Yana garin amma wata 3 bai kwana a gidansa ba, kuma dan me? Dan yana nema, amma kuma ba zai iya yi ba. Amma kai sai ka zauna akan waya ma kake business ɗinka kawai, yanzu virtually kake yi, kana yi a cikin minti 3 sai ka ci ribar da mai gadin na a shekara 100 ba zai same ta ba. So mu ɗauka cewa da akwai ya babu duka jarrabawa ne ga Allah. Babu guda ɗaya da wai kafiwa da wayo ne, a'a, Allah haka yake. Shi sa ce ya kabidu, sai ya kama ya hana wani, wa ya busudu sai ba wani, wa ya busudu bisadun ko wa ya busudu bisinun, duka ya tabbata a kira'a. So duka ana karanta. Wa ilaihi turja'una, zuwa gare shi kuma ake mai da ku. Asalin maganar shine wallahu yaqbidu wa yabsutu, sannan wa turja'una ilaihi ne, wa turja'una ilaihi, amma sai ka ce ilaihi tukuna sai aka ce turja'una, ai turja'una ilaihi ne. Me yasa aka gabatar da ilaihi gabanin aka kawo turja'una? Malamai suka ce akwai hikima biyu. Na farko akwai hikima lafziyya, maganar ta fi daɗi an ce wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilaihi turja'un, Ya fi da a ce ayat ta kare da wa turja'una ilaihi, sai a tsaya a kanta. Kaga kenan jerin gwanan ayoyin ba zai zama ya ɗore ba, tunda ayat bai an ce la yashkurun, sami'un alim, turja'un. So kaga kenan akwai fa'ida lafziya. Sannan na biyu akwai fa'ida ma'anawiyya. Fa'ida ma'anawiyya kuma in an ce ilaihi turja'una yufidul hasr. Yufidul hasr kamar a ce innama ne, bi ma'ana dole zuwa gare shi za kuma babu wata dabara. Dukkaninmu kowa duk dabararsa sai ya je gaba ga Allah ya tsaya, ba inda za a buya. Ba wani harkar duniya ba ne ba ka ce na ki zuwa wajen Allah, dole kowa sai ya je, dole gyaɗa ta yi mai in take ta sha matsa, shine alhasr, babu inda za a koma sai zuwa gare shi, kuma kowa zai je tsaya gaba gare shi. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Na'am.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم. والله عليم بالظالمين.
Alam tara, ba kai dubi ba, ilal mala'i, zuwa ga manyan mutane, min bani Isra'ila, daga cikin banu Isra'ila, min ba'di Musa, bayan Annabi Musa, idh qalu, lokacin da suka ce, li nabiyyin, ga annabinsu, lahum, gare shi, ib'ath lana malikan, annabi wani ka turo mana wani sarki shugaba, nuqatil fi sabilillah, za mu yi yaƙi don kare kanmu a tafarkin Allah. Qala, sai ce, hal asaitum, shin kuna ga mai yiwuwa ne, in kutiba alaikumul qitalu, in an rubuta yaƙi a kanku, Allah tuqatilu, cewa ba za ku ƙi yin ba kuwa? Kalu, suka ce, wa malana Allah nuqatila fi sabilillah, me yasa ba za mu yaƙi a tafarkin Allah ba? Wa qad ukhrijna, haqiqa an fitar da mu, min diyarina, daga gidajenmu, wa abna'ina, da ƴaƴanmu da sauran zuriyarmu. Falamma kutiba alaihimul qitalu, lokacin da aka wajabta musu yaƙi kamar yadda su suka roƙa, tawallau, suka juya da baya, illa qalilan minhum, sai yan kaɗan ne suka tsaya yin yaƙi din. Wallahu, Allah, alimun, mai ilimi ne, bizalimina, da abin da azzalumai suke aikatawa. Alam tara, jiya mun yi magana akan alam tara a cikin Suratul Baqara nan aya ta 243, akan me take nufi, cewa alam tara na nufin gani ne ake nufi, don tana ɗaukan alam tara ko alam tasma ko alam ta'alam ko alam tara na ru'uya. Malamai suka ce na ru'uya ne, shine bi ma'ana ru'yatul fikir, tunda idonka ba zai gani ba, ba bidiyo ba ne bari a kunna maka, wani abu ake baka na al'umma da ta wuce, to sai ka hakaito da abun a cikin tunaninka, shine wato ka kalle shi a cikin tunaninka, ru'yatul fikir, tunani za ka yi ka kaddara ga wata al'umma an turo mata annabinta, ga abin da ya faru, sai ka riƙa sawwara abin a tunaninka. Ilal mala'i, almala shine waɗanda suke ashraf daga cikinsu. In ga an ce mala, su ne ashrafun nas, wanda a rayuwa ta duniya su ake gani VIP, a lahira kuma wannan Allah ta'ala ya san wafi daraja. Amma waɗanda a duniya ake ce musu very important personality, su ake cewa yawanci mala. Amma a waɗanda suka faru ga waɗanda suke ba musulmai ba, yakan zo lokaci da bayyana mutanen da suke marasa imani. An kira su da mala saboda hum muli'una, sun cika da ababe da yawa, wani a cikin su iya da mulki, wani iya da kuɗi, wani basarake ne, wani kaza kaza, sai aka ce mala. Min bani Isra'ila, daga banu Isra'ila, su ne asali ‘ya'ya da jikokin Annabi Yaqub, saboda Isra'il sunan Annabi Yaqub ne, Yaqub dan Ishaq, Ishaq dan Annabi Ibrahim, to shine Isra'il. Ma'anan Isra'il shine Abdullah. To daga cikin zuriyarsa, min ba'adi Musa, bayan Annabi Musa, wato Musa bin Imran, shine annabi da Allah ta'ala ya ambace shi fiye da kowane annabi a Qur'ani. Allah ta'ala ya kira sunan Annabi Musa akalla sau 136 a cikin Qur'ani, kusan fiye da kowane annabi.
To shine Musa bin Imran, wanda ya da'awa lokaci ɗaya da ɗan uwansa Harun, wanda aka tura zuwa ga Fir'auna. Idh qalu, lokacin da suka ce, li nabiyyin lahum, ga annabinsu. Anan Allah bai kira sunan annabin ba, saboda menene? Allah yakan ɓoye wani abu saboda ba sunan ne muhimmi ba, saƙon shine muhimmi. Inda sunan annabin muhimmi ne da Allah ya bayyana, amma tunda ba suna ne muhimmi ba, saƙo ne, sai Allah ya ɓoye sunan waɗanda suka yi laifin da sunan annabin da aka tura, sai ba da kissa din. Shi yasa ya ce linabiyyin lahum, wa fi qira'atin linabiyyin lahum. Ana iya cewa nabiyyin ko nabiyyin duka. Sannan sai da Ibn Abbas ya ce wasu malaman tarihi sun ce sunan annabin Shamwil. Ib'ath lana malikan, suka ce ka tayar mana da wani sarki. Kalmar malik shine sarki wanda yake kan mulki a lokaci. In an ce malik, mamallakin mulki. In an ce malak, mala'ika. Kaga suna kama da juna. Shi yasa wani malami ya ce wai arsalal maliku malakan liyaqbida ruhal malik fa aina al malik. Dukkanin su tushen kalmar ɗaya ne. Yace al maliku ya aiki mala'ika don ya ɗauko ran malik. Sai ya ce a cikin su waye sarkin? Allah shine sarki. Dukka tushen kalma ɗaya ne. Shi Allah almaliku, ɗan aika malak mala'ika, shi sarki malik. So haka tun da aka tura mala'ika ya zama ɗan aiki a kwato ran sarki, to kaga ya sarauta da hannun Allah. So sai suka ce a tayar musu da sarki, wato jagora, ka'idun komanda da zai jagorance su. Wannan ke bayyana rashin halascin al'umma ta zauna babu jagoranci. In akwai jagoranci kuma dole a yi biyayya ga jagoranci. Dole al'umma a duk inda take zama akwai tsari na shugabanci. In akwai tsari na ƙasa, wannan ya yi kyau. Sannan musulmai da suna da tsari da suke da damar da za su yi magana da murya ɗaya. Misali, Allah ta'ala ya ɗora sultanul musulmi na akan musulmai, sai ya zama in ya ba da umarni a yi ƙoƙarin biyayya. An ga wata, a ɗauki azumi. An gani, a ajiye. Kaza ta faru, ga maslaha da muka gani. In ya faɗa sai a yi biyayya. In ya yi kuskure sai a je har gida a same shi, ranka ya ga shawari, ga kaza kaza a yi, sai ce Allah ya muku albarka, za a gyara. To yin al'umma ta yi wannan tana nasara. Amma duk al'ummar da ta zauna ba ta da shugabanci, ko kuma tana da shi ba ta ba wa shugabancin mutuncin da ya dace, ba a taɓa samun ta yi nasara ba a duniya. Ba a taɓa samun ta yi nasara ba. Kowa yana ga shi shugaba ne, kowa yana ga shi mai mulki ne, ba a taɓa haka ba. So dole sai an yi haƙuri, an kaskantar da kai, an yi biyayya ga wasu, sai ka ga musulmai sun yi nasara. A anguwarku ya zama kuna da shugabanci, a ƙauyenku akwai, a garinku akwai, a local government, a state akwai. Ko da kuna da wani abu, ya zama akwai waɗanda suke shugabanci da za a saurara musu. In muna wannan, insha Allah za mu yi nasara. Don haka anan suka ce a turo musu sarki. Wa suka gaya wa annabi? Da wannan malamai suka ce matsayin annabta ya fi matsayin sarauta. Saboda me? Saboda annabin shi yake appointing wa sarkin da ke shugaban da su. Don haka muqamun nubuwa afdal wa a'azam min maqamil mulk. Matsayin annabta ya fi matsayin sarauta. Kuma Allah ta'ala ya ce iya cikin ni'imomi da yawa banu Isra'ila, suna da annabawa, suna da sarakuna. Kusan babu waɗanda a tarihi Allah ta'ala ya musu wannan, kuma wanda ya dace zama ni'ima ce. Duk da haka da yawa suka kafirce wa Allah. Adama, za ka iya ba mu misali?
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Wannan cikin Suratul Ma'ida aya ta 20, Allah ta'ala ya ce wa idh qala Musa, tuna lokacin da Musa ya gaya wa mutanensa, ya qaumi zkuru ni'matallahi alaikum, ya ku mutane na, ku tuna ni'imar Allah akan ku, id ja'ala fikum anbiya'an, lokacin da Allah ya ba ku annabawa a cikin ku, wa ja'alakum muluka, Allah ya sanya wasu a cikin ku sarakuna ne. Allah ya saka annabawa da sarakuna a cikin banu Isra'ila, bal ma wasu annabawan sun yi mulki, sarakuna ne. Duka Allah ta'ala ya haɗa musu, ya ce ku tuna ni'imar Allah, wannan ni'ima ce.
So da haka kenan dole mu gane wanda Allah ta'ala ya dora masa nauyin al'umma amana ce, amma ni'ima Allah ya masa kuma dole ya kwatanta bin dokokin Allah don wannan ya kai shi zuwa ga aljanna. Saboda dukkan ni'ima na iya kai mutum zuwa ga aljanna ko wuta, ya ta'allaka ya aiki da ita. In ya bi Allah ita sai ta kai shi zuwa ga aljanna. Allah ta'ala ya sa shi wa gabaninmu da dukkan wani wanda ke da amana, ni'imar da ke kansa da jarrabawa ta zama dalilin tsira ba na halaka ba. Don haka ib'ath lana malikan, turo mana sarki ko jagora, nuqatil fi sabilillah, za mu yi gwagwarmaya a tafarkin Allah, za mu ɗauki fansa, an cuce mu, an kore mu a garuruwanmu, an azabtar da mu, an hana mu zaman lafiya. Saboda a lokacin, kamar yadda aya ta bayyana mana, yaƙansu aka yi aka kore su a garinsu. Tunda ku an yaƙe su an kore, suna so su koma gida, amma ba zai yi su koma ba sai akwai shugabanci. Saboda me? Dole idan za su yi yaƙi sai da ƙa'idun, dole sai akwai shugabanci da za a ce yi kaza. Wannan shugabanci ya zama constituted authority ne, jagoranci ne da yake tabbatacce rasmiyyar. Wannan mun yadda da jagoranci na al'umma ne aka yi, to shine ake yi. Misali yanzu ba zai mutum ya ce wani kuskure ya sa wani ya kashe mahaifin wani ba, sai shi mutanen gidansa su ce mu bari mu je mu kashe mahaifinsu. Wannan bai halatta ba. Ko kuma wanda ya kisan a kashe shi, mu bari mu je mu yi, ba a haka a musulunci. In akwai yanke hukunci, dole sai akwai shugabanci ga yanke hukunci, ba mutane ɗaiɗaiku suke zama su yanke hukunci ba. Duk da akwai shari'a da Allah ya ce misali wanda ya zina a masa kaza, mazinaci a mata kaza, wanda ya sata a masa kaza, wanda ya kaza ya kashe rai a masa kaza. Duk waɗannan hukuncin ba wai mutum ɗaya ne yake yi ko uba ya yi ko wani abu ba, a'a, shugabanci ne yake yi. Shi yasa a wannan lokacin suka ce to tunda za mu yi wannan, muna son a sanya mana shugaba, sai zama ƙarƙashin wannan shugabanci za mu je mu yi nuqatil fi sabilillah. Qala sai ce hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu? Asaitum, kalmar asa, asaitum ko asaitum. Kalmar asa a nan tana zuwa bi ma'ana at-tawaqqu ne. Shin kuna ga me yiwuwa ne in an wajabta muku yaƙi din za ku je ku yi yaƙin? Kuna ga za ku yi? Me dalili? Saboda abin da ya hanga, sau da dama mutane sukan tambayi abu a ba su kuma abun su ki aikata shi. Ɗabi'a ce ta mutum. Ko mutum ya tambaya malam me matsayin kaza, sai a bashi fata a ce wajibi ne, sai ya je ya ki. So duk tambayar da za ka yi, ko yawan tambaya ko yawan bincike ka je ka yi don a baka fatawa ka yi abu kuma ko ka san ba za ka yi ba, ko ka ji mai malam wane zai ce, mai malam wane zai ce, a musulunci haramun ne. Sai ka shirya abun da gaya maka za ka yi aiki da shi, in ba za ka yi aiki da shi bai halatta ka yi ba. Allah ta'ala yakan hana mu yawan tambayoyi. Akwai manyan misalai kaman guda uku a Qur'ani, aran maka kawo guda ɗaya.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya in tubdu lakum tasu'ukum. Ya ku wanda kuka yi imani, kar ku yawaita tambayoyi akan al'amura, cikin Ma'ida aya ta 101. Kar ku yawaita tambaya akan abubuwa da ba ku yi shirin aiki da su ba ko ba za su kare ku addini ba. Akwai ababen da in an bayyana muku ranku zai ɓaci ko ba za ku ji daɗi ba ko za ku takura. Wannan ya faru a kan kisar Annabi Musa da yanka saniya, ai ya ishe mu hujja yadda suka yi ta tambaya ana ba su wahala. Ibn Usaymin rahimahullah ƙarƙashin wannan ayar yana magana yake cewa mutum ya tashi yin tambaya ce bari in tambayi malam wani, jin tambayi wani, tambaya ɗaya ce haramun ne. Shine ad-darbu bi aqwalil ulama. Sai je ji wani me zai ce, sai koma sai ce wani malam ya ce kaza, malam me zaka ce? Malam sai ai amsa ce, sai ɗauka ce malam wani malami ya ce kaza, me zaka ce? Wannan ba halal ba ne. Ka'ida ga mai tambaya, kar ka tambayi malamin da baka yarda da iliminsa da kwatanta bin dokokin Allahnsa ba. In ka yarda da iliminsa, ilimin zai taimaka abin da zai gaya maka da ilimi. In ka yarda da bin dokokin Allahnsa kana mara zaton alkhairi, wannan zai kare shi daga gaya maka abin da ranka yake so ko kai wane ne, sai dai ya gaya maka me Allah ta'ala yake so. Sannan in bai sani ba zai ji nauyin ce maka bai sani ba, saboda ba kowa kuma ke da jure da ce wallahu alam ba. Sai a tambayi mutum bai sani ba sai ta kame kame. Duk tambayar da baka ka ce wallahu alam, ni ban sani ba, shikenan ka huta. In ya baka amsa yi aiki da ita.
In daman baka yadda da iliminsa da kwatanta bin Allahnsa ba, kar ka tambaye shi. Amma ka ce ya faɗa, ni ban yarda, barin tambayi wani kuma, to wannan a musulunci baya halatta. Ka tambayi wanda ka yarda da iliminsa da kwatanta bin Allahnsa. In baka yarda da ilimin ba, sai ka haƙura tun asali. In baka yarda da bin Allah ba, sai ka haƙura. Shi yasa a nan annabin su ya ce da suka ce a kawo musu shugaba, ya ce za ku iya yi kuwa? Lokaci ya ƙare, sai dai zuwa gobe insha Allah ta'ala mu kammala aya din. Amma dai abin mamaki shine sun gagara yin abin da suka roƙa din. Su suka roƙa aka musu, suka gagara yi. Shine dan adam kenan, ya roƙa an masa kuma ya gagara. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.